Tun bayan yanke hukunci tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ma Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, shari'ar za a iya cewa ta ɗauki zafi kuma ake tabbatin sauye-sauyen lauyoyi. Yanzu haka dai hankula sun karkata dangane da batun ɗaukaka ƙara a kotun Appeal wacce za ta kasance zaman ta jihar Kaduna. Nan dai za a iya cewa lauyan Abba Kabir Yusuf ne a daidai gabar da Abba Kabir Yusuf ɗin ke ci gaba da gaisa da mutane a lokacin da aka gama yanke hukunci. Sai dai kuma mutane da dama al'ummar jihar Kano na ci gaba da yi ma Abba Kabir Yusuf fatan nasara. Wannan dalili ya saka Abban Madi ɗaukar ƙara zuwa kotun Appeal wacce take zamanta a jihar Kaduna. Yanzu haka dai kuma ana kyautata tsammanin Abba Kabir Yusuf ɗin ya ɗauki ƙwararrun lauyoyi bayan da aka zargi cewa lauyoyin jam'iyyar NNPP ba su da ƙwarewar da suke da kamar wato lauyoyin jam'iyyar APC, har ma sun kasa suka ko kuma a ce wato dakatar da wancan hukunci da kotu ta yi. Duk da wasu na ganin cewa wancan hukunci ne wanda bai inganta ba, tamkar akwai son zuciya a cikin wancan lamari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, a sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Sharhi da kuma wato bayyana halin da ake ciki dangane da batun ɗaukaka ƙara Abba Kabir Yusuf wanda ya ja hankulan mutane. Yanzu haka dai ana kyautata tsammanin Abba Kabir Yusuf ɗin jam'iyyar ta NNPP a Kano ta ɗauke wato tsohon lauya ko kuma lauyan da ya kare Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a kararsa da wato su Peter Obi da kuma Atiku, wanda har kuma Atiku da Obin suka sha ƙasa. Ake kyautata tsammanin lauyan ƙwararre ne wanda ya kare shugaban ƙasa. Ana tsammanin yanzu haka dai jam'iyyar NNPP ta gayyaci wannan lauya. Baya ga wannan lauya akwai wasu lauyoyin ma daga ƙasar India wanda ake kyautata tsammanin za su ƙwato wa Kanawa nasarar su, wace wannan kotu ta farko ta tabbatar da karkatar da ita da cewa wato nasara ce wadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu. Wannan shine babban dalilin da yasa ake ganin shari'ar ta kotun appeal za ta iya yi ma jam'iyyar NNPP armashi in dai har ta kasance wato matsala ce ta ƙwarewar lauyoyi. Yanzu dai NNPP za a iya cewa ta samu ƙwararrun lauyoyin da za su iya jagorantar wannan shari'a tata. Yanzu haka dai ɗan lokaci kaɗan ya rage a fara zaman sauraron waccan shari'a ta ɗaukaka ƙara, daga nan kuma har zuwa kotun ƙoli, wadda ake sa ran dole a nan ne kotun fa za ta tabbatar da wanda zai kasance garanti kuma tsayayyen gwamnan na jihar Kano, ko dai Abba ya ci gaba da kasancewa matsayinsa na gwamna ko kuma Gawunan dai. Sai dai kuma shari'a ce kaɗai za ta iya nuna wannan abu.